Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗaya daga cikin malaman da suka yi wa Abdul Jabbar tsiye, wanda asalin ɗalibinsa ne Allah ya shirye shi, wato Sheikh Mas'udu Hotoro, wanda ake masa kirari a lokacin yana cikin mabiya Abdul Jabbar da ainihin wato magayaƙin kogo. Sheikh Mas'udu Hotoro shi ne malamin da a wani zaman muƙabala da aka yi yake cewa duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa, duk duniya babu malamin da ya isa ya canja shi. Daga bisani sai Allah Ubangiji ya haskaka ƙirjinsa, ya dawo daga rakiyar Abdul Jabbar, ya tuba, ya bar waccan hanya da ake zagin sahabbai, ake abubuwa na maganganu waɗanda ba su dace ba ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zaman tsiyen da aka yi wa Abdul Jabbar, Sheikh Mas'ud Hotoro yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jefa wa Abdul Jabbar tambayoyi masu zafi.
Amma jin waɗancan bayanan shi ya ganar da su kenan abin nan da yake faɗa ba haka yake nufi ba. To a iya sani na da malam shekaru da yawa, kusan shi ne wanda ya samar da wannan al'adar a wannan gari namu. Datso maganar mutum ya kunna. Mutum zai yi karatu na awa 1, amma malam zai datso rabin minti ko minti 1 ko minti 2 ya kunna. Dukkanin waɗancan abubuwan da aka yi na baya sunan su zalunci, kamar yadda yanzu malam yake da'awar an yi masa kishiyar adalci. Idan haka ne, to amsar wancan shine amsar wannan. A dan haka ina maimaita tambayoyina. Kalmar bamaguji ina ta zo? Kalmar arne kan ma'aiki ina ta zo? Kalmar bunsuru ina ta zo?
Mun samu rahoton rasuwar Malam Mas'udu Hotoro ne daga shafin Datta Salafi da ke shafin sada zumunta, a inda ya bayyana cewa ya samu labarin cewa Malam Mas'udu Hotoro ya rasu sakamakon hatsarin mota tsakanin hanyar Kaduna zuwa Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ji ƙan Malam Mas'udu Hotoro, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Ubangiji ya ba wa iyalansa haƙuri, ya canja musu da wanda suka fi shi alheri, shi ma kuma Allah ka canja masa wani gidan da wanda ya fi wannan alkhairi, ka ba shi wasu iyalin waɗanda suka fi iyalansa alkhairi. Har izuwa yanzu ba mu samu wani labari da yake nuni da an riga an yi jana'izar Malam Mas'udu Hotoro ba, domin kuwa rahoton ya yi nuni da cewa a jiya da daddare ne Allah ya masa rasuwa. Saboda haka yana buƙatar mu yawaita masa wata addu'a wacce manzon Allah ya koyar a yi wa mamaci, shine Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu inda su'al. Domin wannan addu'ar ita ce mafi muhimmanci ga mamaci kafin a binne shi ko ma bayan an binne shi kafin a bar wajen kabarinsa, domin roƙa masa dacewa ne da amsa tambayar kabari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya sa aljanna ita ce makomarsa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.